Najeriya, matsalar tsaro ta yin garkuwa da jama'a na ta ƙara ƙamari, musamman a arewacin ƙasar, kuma musamman a jihohin Zamfara da Katsina da Kaduna. Lamarin ya kai intaha a jihar Zamfara, inda kusan a kowace rana sai an hallaka mutane da yawa tare da asarar dukiyoyi. Hakan dai na faruwa ne duk da hukumomi na cewa suna yin iya ƙoƙarinsu domin daƙile wannan matsala. Wannan matsala ta sa a yanzu gwamnatin jihar ta yanke shawarar ɗaukar masu saddabaru na gargajiya da 'yan tauri da masu layar zana da dai sauransu. Haka kuma wani bidiyo ya nuna gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, da ke yin wata tafiya kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, ya katse hanzarin tafiyar tasa saboda masu satar jama'ar da suka tare hanya. To yanzu haka kuma mai rahoto ya ce gwamnan El Rufa'i, wato wani rahoto ya ce gwamnan El Rufa'i ya sa hannu akan wata doka da majalisar jihar ta zartar, wadda ta tanadi hukuncin kisa akan duk wanda aka samu da aikata garkuwa da mutanen da kuma aikin kwarmata, wato labarin jama'a da wasu ke yi zuwa ga masu garkuwa da mutanen. To shin ya kuke kallon wannan al'amari? Ya kuke ganin ya kamata a tunkare shi? Batun za mu tattauna kenan a filin na Ra'ayi Riga na yau. Kuma domin shiga cikin shirin, mun gayyato baƙi da suka haɗa da Malam Garba Shehu, mai magana da yawun shugaban Najeriya, sai kuma Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, tsohon hafsan sojin sama a Najeriya, kuma mai sharhi akan sha'anin tsaro. Akwai Dr. Kabir Adamu, shi ma masani akan harkokin tsaro a Najeriya. Akwai kuma Dr. Aliyu Tilde, mai sharhi akan harkokin yau da kullum, sannan mai fafutukar kare haƙƙin Fulani. Sai Barista Audu Bulama Bukarti, lauya mai zaman kansa da ke karatun digirin digirgir a nan Burtaniya, wanda ke tare da ni a nan ɗakinmu na watsa labarai. Akwai kuma wasu mutanen da za su bayyana ra'ayoyinsu daban-daban akan wannan al'amari a cikin shirin. To a har yanzu muna tare da Malam Garba Shehu wanda ke kan layi. Malam Garba Shehu, barka dai.
Yawa, barka mu dai.
Madalla. Kamar ya kake ganin halin da aka shiga, ana ta ƙara gashi hamma gwamnan jihar Kaduna shi ma ya artabu da su, ya fita, jami'an shi na tsaro sun ɗan fafata da su waɗanda masu garkuwa da jama'a, suka samu suka kore su. Ya za ka bayyana halin da ake ciki game da garkuwa da mutane ɗin a Najeriya?
To, na farko dai ina so na ce ba yadda za a yi mutum ya shigo wannan shiri da niyyar cewa zai ce zai kare wannan abu da yake faruwa ko kuma ya ce daidai ake yi ko ana jin daɗi. Abu ne mara daɗi kuma yana ciwo ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ana ƙoƙarin a ga yadda za a yi maganin abin cikin nufin Ubangiji, gyara na dindindin. Wannan tasowa da kake magana da abubuwan suka taso, kasancewa cikin kwana 2 ko 3 da suka wuce ya kirawo taro na gaggawa na shugabannin sassa daban-daban na tsaro, sojan ƙasa, sojan sama, 'yan sanda da jami'an tsaro na ciki, wanda sanadiyar haka aka ce a kafa wata runduna kashi biyu ta musamman waɗanda za su je su mamaye waɗannan gurare, titin Abuja Kaduna, titin Kaduna Birnin Gwari da wannan sassa na jihar Zamfara, don a tabbatar an yi maganin wannan abu, ba wai na wani tsirkon lokaci, a'a, a yi abun yadda in Allah ya yarda a yi maganin abun iya dindindin. Magana ce ta tsaro kuma da ta yi kafu, ta yi ƙarfi a rashin saye ƙarfi.
To ban sani ba, na ji akwai maganar hanya wadda ta damu mutane ƙwarai da gaske, amma kuma akwai maganar shiga ƙauyuka da su waɗannan ɓarayi ke yi suna kashe mutane, suna tada garuruwa. Kamar an yi magana akan shi a cikin shi wannan sabon yunkuri wanda aka ce harbin kunama kashi na uku ko karo na uku.
Eh, an yi tattauna, kuma kamar yadda nake so na ce maka, abu ne da yake ya shafi jami'an tsaro, ya shafi gwamnati, ya shafi al'ummomi su kansu. Kar ka manta cewa a Shekara 2 da suka wuce nan, da wannan abu ya yi tsamari a jihar Zamfara, ana ta cewa da 'yan sanda ake, da 'yan sanda ake. Shugaba Buhari ya ce duk 'yan sandan da ya shekara 3 a jihar Zamfara a ɗauke shi a kawo sabo. Hakan kuma aka yi. Wanda wata 2 ma ya rage ya ritaya, aka ce shi ma sai an ɗauke shi. Abu ne da yake kuma masu bin yadda abubuwan suke gudana, gwamnatin jihar Zamfara a 'yan watannin bayan nan har hakimai da digatai, wato masu ƙasa, an sallame su daga aiki saboda an same su a cikin waɗannan abubuwa. Saboda haka ashe ɗan sanda, soja za su zo su ba da gudunmawa su yi aiki, amma su kansu al'ummomin nan a shirye suke a ga cewa an yi maganin waɗannan abubuwa, an fitar da waɗannan mugayen mutane daga cikinmu, an yi maganin su. Abinda nake so na ce, suna da ɗaurin gindi a garuruwa da ƙauyuka da suke waɗannan fitine-fitine.
To su kansu mutanen ƙauyukan su ana kashe su kuma ana tada su. Wasu ma idan suka tunkare su ko suka ba da wani labari, to daga baya sai a zo a farma ƙauyen kuma a gama da jama'a a kuma tada garin. Ba ganin su kansu mutanen waɗannan ƙauyukan abin ya fi ƙarfinsu?
Eh, wannan gaskiya ne, akwai damuwa a cikin wannan, amma abin da nake so na ce shine duk inda ka ji irin wannan ƙarshen ta kuma watakila su wani ne mai ƙarfi ko wani wasu waɗanda suka isa suke haɗa baki da su suke nune suna nunawa. Ina so in ba da lokaci. Akwai lokacin da ministan mu na cikin gida da Dambazau, lokacin da abu ya yi kauri kamar shekara 2 da suka wuce aka tare, aka tara mutane, aka ce da imam imam da pasto pasto da ardo da mai gari gaba ɗaya aka tara. Gwamnati ta barazana ta ce wannan idan abun nan ba a daina babban za a saka duk wanda ma yake garin. A matsayin gwamnati aka nuna musu cewa duk shugabanni na addini da na gargajiyan nan duk da su ake yin wa'annan abubuwa. Gwamnati kuma da ta nuna abu ya zo, aka yi maganin abu a wannan lokaci. Abin takaici shine abu ya sake dawowa. Amma ina so in ce shugaban Muhammadu Buhari ba abin da sai dai a ba mutane haƙuri kuma a nuna cewa akwai kyakkyawan nufin a tashi tsaye a maganin wannan fitina da ta damu al'umma.
To Malam Garba Shehu, zan sake dawowa gare ka, bari in dawo ga Malam Bulama Bukarti da ke nan tare da ni, a lauya mai zaman kansa. Malam Bulama Bukarti, kai me kake ganin shi ke ƙara ta'azzara wannan abu duk da matakan da ake da ɗauka? Gwamnati ta ɗauki, ta yi shiri na harbin kunama na ɗaya, an yi na biyu, wani idan abin ya sauƙi kuma sai ga ya sake dawowa kuma kila ma fiye da da.
To gaskiya Malam Sulemanu, a fahimta ta abu ɗaya gwamnati take ta maimaitawa kuma tana tsammanin za ta samu sakamako na daban. Kamar yadda kace an yi harbin kunama na farko, wannan matsalar bata tafi ba. An yi na biyu, matsalar bata tafi ba, yanzu kuma an dawo an ce za a yi na uku. Kuma in ka kula na farko da aka yi magana 2016, wato shi shugaban ƙasa Buhari da kanshi ya je wato ya ƙaddamar da wannan harbin kunaman. Amma aka zo a matsalar sai sake ta'azzara take. A nan gurin wato in muna so mu gane matsala ai ba sai mun yi nisa ba. A wannan ra'ayin na ra'ayi, wato shirin na ra'ayi riga, aka yi hira da sarkin gargajiya na wannan guri, ya faɗa wa duniya a nan gidan rediyon BBC cewa ma'aikatan da ake turawa, jami'an tsaron da ake turawa ba su da isassun kayan aikin da za su iya tunkarar waɗannan mutane. Gwamnan Zamfara da kanshi ya fita ya yi maganan nan cewa ma'aikatan da ake turawa, su sojojin da ake magana a kansu, ba su da isassun kayan aikin da za su tunkari su waɗannan ɓata gari. To idan ka ce ka tura soja, da hannun shi zai harbi? Dole sai ka bashi makami, sai ka bashi kayan aiki. To sai ya zama ba a ba su isassun kayan aiki ba, an kuma kai su. Kana ji a lokacin sarkin garin da aka yi magana da shi yake magana ga barayin nan ana ganin su amma ba za a iya tunkarar su ba. Kuma irin illar da ake samu kenan Malam Sulemanu, idan aka bar wato ɗan ƙaramin, wato 'yar ƙaramar ƙungiya ta irin wannan wato laifi har ya girma, ta girma ta zama abin da ake kira cartel, wato ta girma ta zama kamar wata rinduna. Kuma dama in dai za su saci mutum ka ba su kuɗi, gobe su sata ka ba su kuɗi, jibi su sata, ƙarfi suke ƙara yi, makamai suke ƙara siya. Malam Garba Shehu ya ce shugaban ƙasa ya damu, amma wallahi ba mu ga damuwar shugaban ƙasa a aikace ba. Domin lokacin da
Duk da wannan yunkurin da ake ɗauka na harbin kunama da sauransu
ko ka yi ta maimaita yanzu, in ɗanka ne ka bashi magani so uku, ka kai shi gurin likita ɗaya so uku ba sauƙi, ba za ka kai shi gurin wani ba.
Ba za ka ɗauko wani sabon salo ba? Misalin da nake so in baka, lokacin da aka samu irin wannan matsala ta tsaro a jihar Plateau, shugaba Obasanjo a lokacin wato shirin ko ta kwana ya ƙaddamar, wato wanda ake kira state of emergency a jihar, har ya cire gwamnan ma, kuma a lokacin aka samu zaman lafiyar da ba a samu irin shi ba da a jihar Plateau. Da aka samu irin wannan matsala ta yi kamari a jihar Borno a lokacin Goodluck Jonathan, wato shi ma dai wato wannan shirin na ko ta kwana ya yi ya kaddamar, kuma kundin tsarin mulki ya ba shugaban kasa dama ya har shi gwamnan Zamfara ya fito gidan jarida ya ce ya goyi bayan shugaban kasa ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. Ayyana dokar ta ɓaci, Malam Suleiman, na da riba da yawa. Na farko, zai ba shugaban ƙasa dama ya kai kuɗin da da ba a wato ayyana wa jihar Zamfara ko kuma ɓangaren tsaro ba a kai Zamfara a kashe wajen siyan makamai da taimaka jami'an tsaro. Na biyu, zai ba shi dama ya riƙe ma ɓangaren kuɗin jihar Zamfara ita kanta da ake tura gwamnatin jihar Zamfara don a yi aiki da shi wajen magance matsalar. Na uku, zai ba da dama kamar yadda kundin tsarin mulki ya yi bayani a kawo wato tsare-tsare kamar hana mutane tafiya a lokaci kaza, ko kuma a kwashe mutane farar hula daga wannan gurin da matsalolin suke, in ya so a zuba sojoji da kayan aiki isassu, a ce musu duk wanda suka gani maki ne a magance shi. To amma shugaban kasa
Malam Garba Shehu, kana jin abin da barista Bulama Bukarti yake cewa, ka yarda da abin da yake cewa?
Ina jin sa. Eh, ina jin sa. In kuma ka bani dama dan ba da ansa a taƙaice akan AB da ya faɗa.
Eh, bismillah.
To, na farko dai ina so na ce duk da shi barista lauya ne, amma yana sanar da cewa kotun koli ta Najeriya, Supreme Court, ta yanke hukuncin cewa yanke wato ɗora dokar ta ɓaci a cire gwamna, zaɓaɓɓen gwamna a kau da shi a ɗora kantoma ya saba tsarin mulki a Najeriya. Saboda haka idan gwamnati ta demokradiyya ce mai bin doka, duk da cewa har kana kira ce a gwamnan Zamfara ya yi kira da wani a'a, shi kuma Muhammadu Buhari in aka ce saba tsarin mulki, abin da ya ɗau Kur'ani ya rantsa ya ce zai kare shi, bai yi masa adalci ba, kuma daidai ne yin haka ba. Saboda haka dokar ta ɓaci ta saba tsarin mulki kamar yadda kotun koli ta Najeriya ta aiwatar lokacin da aka cire gwamnan jihar Plateau. Saboda haka wannan ba abin nan bane zancen cewa makamai ba a ba su isassu ko kuma wannan abu ne da yake da tarihinsa. Ba so nake na ce shugaban Muhammadu Buhari yana da magani ɗaya da zai iya maganin abun nan take lokaci guda ba. Sojan Najeriya da 'yan sandan nan, in tarihi za a duba, an shafe ya kai shekara 10 ko horo ba a basu. Makaman nan da ake magana, ana ji ana gani ƙasashen nan da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka toshe suka sai damu. A Najeriya nan kuɗaɗen ma da ake warewa a je a ce a siyo makaman nan don a ba sojoji da 'yan sanda su je su yaƙin fitinan nan, zama ake akan teburi kamar za a ci abinci.
Wato kamar kana cewa kenan tarihin baiwa sojan Najeriya makamai ba sabo ba ne, don haka an same su da rashin makamai, ana kamar ana iya ƙoƙari kenan?
Ana iya ƙoƙari a yi, kuma ina so in tabbatar maka ba so nake.
Amma kamar kila ko ana buƙatar ƙari kenan ko kuwa? Tun daga abin ya kici ya
kuma na so tabbatar maka ƙoƙarin da gwamnatin Buhari take na aje a samu makamai, saboda kyakkyawan gwamnatin Turkey wata guda ko biyu da suka wuce, ba na so in faɗi wani, amma gwamnatin Turkey, shugaba Erdogan, yaƙi suke yi a Syria da Kurdawa da sauransu, amma wallahi saboda damuwa da kuma ƙauna da yake da ita da shugaba Muhammadu Buhari, makamai ne aka ɗauka za a je a kai wa sojojin Turkey saboda su ci gaba da yaƙi da suke a Syria. Aka ce a karkato da makaman a kawo sojojin Najeriya. Saboda haka duk inda aka san za a samu abun nan ana yi. Amerika ta buɗe mana ƙofa muna saya. Wani lokaci
Za mu sake dawa gare ka, shi ma Malam Audu Bukarti za mu sake komowa gare shi ko yana da abin cewa, amma yanzu bari mu je ga Aliyu Isa Moriki. Malam Aliyu, barka dai.
Suleiman.
Yawa, Malam Aliyu, wani bayani yake tafe da shi?
To bayanin mu shine dai
Moriki a jihar Zamfara ne ko?
A jihar Zamfara ne, cikin Zurmi Local Government.
Haka.
Yawwa. To mun shirya dai dan zanga-zanga da muka so mu yi ta lumana, mu isar da saƙo ga shugaban ƙasa na kyaluwa da ku na kula da yake yi da mu. To sai gashi kuma cikin iyawa Allah Da yamma jiya jami'an farin kaya wato SSS suka kira mu, suka ba mu shawara cewa a nan dai jihar Zamfara ba za mu iya gudanar da wannan abu saboda wasu dalilai na tsaro. Bayan mun zauna mun yi shawarwari da su, muka hito muka samu membobinmu, muka shaida musu ga abin da ke faruwa. A cikin wannan iyawa Allah muka diba muka ga cewa yau SSS sun tabbatar mana da cewa eh, akwai matsala. Muka tabbatar da cewa ci gaba da wannan zanga-zanga ta lumana a jihar Zamfara zai iya kawo matsala. Kuma mu abin da muke so mu solving dama problem din ne. To in muka yi zanga-zangan nan za ta iya ƙara kawo wata matsala. Sai muka ce to mun jaye zanga-zangan mu a Zamfara. Amma dai abin da muke so, sauran mutane na wasu jihohi da suka shirya wannan zanga-zangogi su ci gaba da nasu, su isar mana da saƙo cewa shugaban ƙasa ya ƙyale mu, ana ta kashin mu, ba mu iya noma, ba mu iya kasuwanci, ba mu iya kiyo, ba mu iya tafiye-tafiye. In fact yanzu Malam Suleiman, wanda duk yake ɗan jihar Zamfara, in dai ba cikin Zamfara yake ba, bai sha'awar shigo Zamfara. Saboda in kana Zamfara ma mutane kiran ka suke kullum suna tambayar ka.
To kamar ya matsala take ne, me ke hana mutane shiga Zamfara? Yi mana bayani.
Ai matsala yanzu Malam Suleiman, a Gusau ne kawai yanzu za ka iya kwana da ido biyu ƙarfi. Saboda yanzu a Zamfara, in fact yanzu akwai wani ƙauye nan da ake ce ma nan cikin dai Tsafe local government ne. An ce akwai wani mai bada maganin bindiga. Wallahi Malam Suleiman, in kana zaune bakin hanya kana ganin yawan motoci da ke zuwa suna an san maganin bindiga, abun ya baka mamaki. Kuma gaban jami'an tsaro suke wucewa suna karɓo maganin bindiga. Saboda ni kuma da bindigoginsu yanzu yawo da bindiga.
Su waɗanne irin mutane ne ke zuwa neman maganin bindiga?
Cewa ake
Mutanen gari ne ko masu satar mutanen ne?
Mutane ne wanda sun tabbatar da cewa gwamnati ta tarayya ta kasa ba su tsaro. Ana kiransu 'yan sa kai, suna zuwa suna karɓar magani. Saboda sun riga sun tabbatar da cewa in dai 'yan sanda ne ba su iya tsaron su, maganar gaskiya.
To kamar satar mutanen akwai, na san ko kwanan nan mun yi batun wani gari da aka je aka kashe mutane wajen 42. Shin kisan ne kawai da ake yi da sata ko kuwa ita ma sata jama'a ana ci gaba da ita?
Ai Malam Suleiman, da kisa da sata duk safiya sai ka ji sabon kis. Duk safiya ta Allah sai ka ji an ce ma an shiga can an sace wancan, an shiga can an ɗauke matar wancan an mata fyaɗe, an shiga can an ce kuma in suka ɗauka waya suke yi da mutane fa. Ana demanding ransom, ana cewa a bada kuɗin fansa. Muna sane da 'yan sanda ke tracking calls in an kama ɓarawon handset daga jihohi zuwa jihohi ana kama su. Me yasa ba amfani da trackers ɗin nan a zo a kama barayin nan? Waya suke yi fa, a yi waya da su a ce a kawo kaza, mutane su ɗauka kuɗi su je su kai.
To madalla mana Aliyu Isa Moriki, bari kuma mu je ga Abubakar Justice. Abubakar Justice, a ina kake a halin yanzu?
A halin yanzu ina cikin garin Gusau.
To kamar menene bayani game da kai? Na ji an ce kamar kai tsohon ɗan sanda ne.
A ƙwarai haka yake.
Na ji.
Na yi aiki shekara 25 kuma na aje lafiya, alhamdulillah.
Kamar yaushe ka aje kenan wannan lokacin wannan ka wannan rikicin ya ritsa da kai ka aiki a lokacin shi? Wannan sace-sacen?
Ne na aje a 2014.
Wato 2014 kenan.
14 kenan, haka ne.
Don haka ba ka yi fama da masu satar jama'a ba.
Eh to gaskiya ga wannan lokaci ba mu cika samun irin wa'annan ƙorafe-ƙorafen ba sosai.
To akwai yanzu da ake yi, akwai lamarin akwai yadda ya shafe ka ko kuwa?
Eh, ƙwarai da gaske ya shafe ni sosai, domin in za ka tuna lokacin da aka yi na dauran na aka ɗauki 'yan tawaye, ai wa'annan kamar ɗiyana ne kuma da ƙanne na kuma aka ɗauka ga wannan lokaci.
Na ji. Wanda aka ce an nemi wajen miliyan 11 ɗin nan.
Kwarai da gaske, miliyan 15 aka anshe su. Bayan su kuma ita Sumayya da ta rage ɗin sai da aka anshi miliyan 10 gare ta aka sake ta. Akwai kuma yara guda biyu sai da aka anshi miliyan 15 kuma a karɓe su.
Amma an ce an kama waɗannan mutane ko? Waɗanda suka yi satar.
To ko lokacin da aka kama su dai ita ɗayan ita wato yayarsu ita Sumayya tana can a wajen su wanda suka yi garkuwa da ita, sai daga baya bayan an biya wannan kuɗin aka sako ta.
Wannan na nufin waɗanda aka kama ba su bane suka yi satar kenan?
Eh to ba mu iya mu gane wannan bincike ne da wajen 'yan sanda da suka yi suka gano cewa mai yiwuwa tun da ka san gurub gurub ne, ba mamaki wasu na daga cikinsu ne aka kama wasu daga.
To waɗanda aka su kuɗin da aka bayar an samu karɓar waɗannan kuɗin daga hannunsu ko kuwa?
Eh to ban iya ganewa domin na san a lokacin an kai su Abuja, so ban sani ba ko da an karɓi wannan kuɗin daga wajensu.
To akwai nasaba da wani abu akan wani matsala ta Zamfara, wasu su ce siyasa, wasu su ce wani abu daban. Kai ya kai karanci lamarin?
To abu ne wanda dai gaskiya ya yi kamari, domin abin da yasa ake cewa siyasa, abu ne wanda an bar shi tun yana ƙarami ya haihuwa ya girma ya kawo hawan da lokaci da muke ciki, wanda ya kasance a cikin gari masu da capital ana ɗaukan mutane. So kaga abu ne wanda ya riga ya wuce wuri. Duk abin da ake yi da ake yin sa a ƙauye ko ma ɓangare guda ake yin sa, kamar misali a ce wajejen Ɗan Sadau, har ya kai Maradun, ya kai Anka, ya kai Birnin Magaji, ya kai Zurmi da Shinkafi.
Yanzu gashi har ya kai jihar Katsina.
Ya shigo cikin jiha, musamman a state capital ana yi, domin duka duka ba a daɗe ba, yau wajen kwana 4 ko 3 da aka shiga aka je aka kama wani bawan Allah manajan banki, ya su biyu da shi da cousin ɗin shi, yanzu haka yana hannun su kidnapper ɗin shi. Akwai wata mata da aka kama, ita ma yanzu haka tana ta hannun su. Ni kai da nake magana, ɗiyata da muka tsammanin kamar an ɗauke ta, amma daga baya bayan kwana 4 addu'o'i da ake yi muka same ta a filin jirgi na nan jihar Zamfara ɗin.
Waɗanda ke kawo mutanen nan waɗanne iri ne?
Eh to mutane ne Fulani ne, wanda kuma Fulani ga duk 'yan gida ne, domin kowace masarauta ta san ko wa'annan mutane ne suke aikata wa'annan abubuwan, duka sun sani wane ne shugabanninsu da kuma inda suke, an sani, ba ba a san inda suke ba.
Kamar me kake ganin ke hana a ɗauki mataki a kansu bayan an san su kuma an san inda suke?
To abu ne wanda ya kasance za ka ga cewa gwamna ya ba da damar cewa ba zai da ai shiri da barayin nan ba. Sannan kuma sai ka ji can wata masarauta ta ce ta shirya da barayi. Yanzu mu in za ka duba kamar irin yankin Zurmi, an yi zama da barayin nan, yanzu ba su kashin kowa a Zurmi, amma suna su ta su je wata karamar hukuma sai su yi ɓanna su dawo su fake a wannan mafaka ɗin. So irin wannan abu kaga kenan an san mutanen nan, ba wai ba a san su bane. Tunda zaka ji ana magana da su ta waya, suna zancen abubuwan da suke so a yi musu.
Me ke hana ɗauki mataki a kansu tunda an san su, an san inda suke?
Eh to abun ne yake da wahala, don yanzu kamar su jami'an tsaro da suke ƙoƙarin su ga cewa sun kai ƙarshen wannan matsalar. Yanzu ne za a ga jami'an tsaro sun shiga cikin dajin nan da niyyar za a je su kai ƙarshen abun, amma za a kafin su isa wajen an riga an ba su labari sun kwanta ma sojojin nan. Kafin ka sani zaka ji an ce an kashe soja kaza, an kashe soja ko 'yan sanda kaza. So haka muke ta fama da wannan abun.
Don haka kenan soja na iya ƙoƙarin su da 'yan sanda, illa cewa su ma abin ya fi ƙarfin su kenan?
A gaskiya suna iyakacin ƙoƙarin su. Ai yanzu abin da muke ciki yanzu an kawo sojoji kan magana halbin kunama ɗin nan. To amma yanzu kuma mun ji gwamnati ta ce kuma ta sa kowace lawa gama tara mutum 100 wanda suka iya bindiga, suka san tsaye-tsaye da sauransu. Wanda jihar Zamfara kowa san jiha ce ta shari'ar musulunci. Ashe kan da aka kawo shari'ar musulunci, ashe abin da muke tsammanin gwamnati ta yi a kai ba wai ta ce ta tara wasu wanda suka yi kaza suka yi kaza ba. Muna da mallamai wanda duk Afirka ba mu da mallamai kamar irin jihar Zamfara. Ashe ya dace mallaman jihar Zamfara su ta tsaye, ko kuma gwamnati ta ɗauki nauyin kowane lokal government, masallacin juma'a da muke da su, a yi alƙunutu, a roƙi Allah subhanahu ta'ala ya yi mana wannan masifa. Amma tun da sojoji sun zo su yi aiki, sai a ƙyale sojoji su yi nasu aiki. Magana cewa a ɗauki wani wanda zai zo ya amana, tun da gwamnati ta ɗauki 'yan sa kai, kowace ƙaramar hukuma ta ɗauki mutum 500 500. Sannan inda ake da masarauta biyu a kowace lokacin government sun ɗauki mutum dubu dubu. Matsalar nan bata kai ta ƙare ba. Sannan wa'anda aka tsammanin cewa an ɗauka, ana tsammanin cewa wa'anda suka sha magungunan ne ko wani abu makamantansu cikin 500 ɗin nan, amma abin nan ya ci tura. To su ba malamai dama na jihar Zamfara.
To madalla, mun gode Malam Abubakar Justice. Yanzu bari mu je ga Dr. Kabiru Adamu, shi ma masani ne akan harkokin tsaro a Najeriya. Dr. Kabiru, barka dai.
Barka dai malam.
Ya ka karanci kamarin da abin nan ke ta ƙara yi bayan ga mataki ana ɗauka kamar yadda shi wannan bawan Allah ya yi bayani, kamar abu yana nema ya fi ƙarfin jami'an tsaro? Ina ne inda matsalar take?
A taƙaice dai, bisa ga tsari na tsaro, duk matakin da za ka ɗauka kamata ya matakin ya zan wanda zai iya magance matsalar da kake tunkara. To a namu fahimta, matakan da ake ɗauka lalle ba ko ba a tsara su da kyau ba, ko kuma yadda ake gudanar da su ba a yi da niyyar cewa ana son a cimma kan matsalar. Akwai matakai na soja wanda kusan ita wannan gwamnatin a kan shi ne ta ba mu ƙarfi, wadda kuma har wannan Harbin kunama na huɗu na cikin shi matakai na soja. Akwai irinsu irinsu wanda aka ɗauka a wayansu jihohi daban tun daga Kaduna har abin da ya kama Benue. To amma kullum muna faɗi cewa asalin matsalar na nan a ƙasa, ita gwamnati bata tunkari asalin ba, tana ƙoƙarin ta yi amfani da ƙarfin soja.
Mene ne asalin matsalar?
Akwai zamantakewa na tsakanin jama'a, akwai ɗumaman yanayi, akwai wannan yawan al'umma wadda ke ƙara yawa, population growth, akwai makamai waɗanda ake bari suna shigowa ta iyakanmu ba tare da ana ɗaukan matakai ba na a hana shigowa. Kaga a ƙasashen Afirka, West Africa, Afirka ta Yamma, akwai su 15 da Najeriya da Burkina Faso ne kaɗai ba su da commission na wadda za su hana yawan waɗannan makaman, duk da yake akwai mataki da majalisa tarayya ta ɗauka na tabbatar da cewa an samu wannan commission ɗin. To amma har yanzu dai Najeriya ba ta da commission ɗin. Sannan akwai shi kanshi tsari na wadda ita ƙasa take yi ma tsaro. Kai ɗan ƙasa kana da aminci da yadda na cewa jami'an tsaro kai suke yi ma aiki, ko kuma misali in ka kai ƙara ba ka samun biyan buƙata. To a kaga wayannan matsaloli ne wanda suke ƙasa, babu irin ƙarfin soja da za a yi amfani da shi wanda zai shawo kan wannan matsalan idan har ba a magance wayannan abubuwan da ke ƙasa ba.
To madalla, bari mu je ga Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya. Group Captain, barka dai. To ga alama ba mu tare da shi Group Captain. Bari mu je ga Dr. Ali Tilde wanda ke fafutukar kare Fulani. Dr. Ali Tilde, barka dai.
Barka ka dai.
Yawa, kwanan da na kayi wani rubutu wanda ka nuna takaicinka akan halayyar waɗannan masu satar mutane waɗanda kamar yadda wani mai magana yanzu ya ce galibi Fulani ne. Kamar za ka bayani ƙarin, za ka mai jama'a ƙarin bayani akan abin da ka ce?
To, ina ga abin da na faɗa a ciki, wato na yi kira ne ga waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa daga cikin Fulani, saboda akwai wasu wanda ba ma da Fulani ba ne also wanda suke aikatawa, amma ni wanda suka fi bani takaici Fulanin da ke ciki, saboda Bafulatani an san shi da kunya, an san shi da kara, an san shi da juriya. Ko da bashi ma yake binka, yana jin kunyan ya zo ya tambaye ka haƙƙinsa na bashin nan, amma kuma baya roƙo ma. Roƙo wannan ko da zai kwana da yunwa ba zai je ya yi roƙo ba. Fulakun kenan. To amma yau a ce har ya je yana sata, yana fashi, har a ce zuciyarsa ta karye, ya gagara juriya, a ce zai je ya kama matar wani ko ɗan wani, sannan ya ɓoye shi, ya ce sai an bashi miliyan kaza. Wallahi mu dai a cikin tarihin Fulani ba mu taɓa jin irin wannan abin ya faru ba, sai dai a wannan lokacin a cikin Najeriya. Kamar yadda na ce, akwai wasu sauran gurare wanda ake yi wanda ba a faɗa. Jihar da Taraba, ko da kwana 2 ɗinnan da suka wuce, na ji report wanda VOA suka yi akan sace-sacen mutane da ake a wurin, a guraren Sulau da sauransu. A nan a Jos ma, a kewayen Jos, wajejen su Du da sauransu ɗinnan, ‘yan uwansu suna nan suna ta satan juna. Abubuwan nan fa suna ƙara yaɗuwa, amma sai a yi shiru ba a faɗa. A nan a jihar Bauchi, yamma nan ma duka ana yin irin waɗannan abubuwa.
To kamar na Na ji. To kamar na arewa maso na arewacin Najeriya din, arewa maso yammacin Najeriya, ka ce Fulani sun nuna rashin juriya, kamar me ya kamata su yi kenan maimakon wannan sace-sacen jama'a?
Malam Suleiman, duka Bafulatanin da ka gani a cikin birni, to tun kakanninsa can shanunsa suka ƙare, ya zo ya zauna a birni. Da ya zauna a birni, ya fara rayuwa irin ta gari, walau a ƙauye ne, walau a babban gari ne, walau a birni ne, to zai yi noma ya ciyar da iyalansa.
Ya bar kiwon nan tunda babu shanu, ba zai je ya yi sata ba. Zai zo ya nemi ilimi har ya zama malami. Da Allah ya kawo Turawa suka kawo ilimin zamani, suka sa 'ya'yansu a boko, Fulani babu irin mukamin da ba su riƙe ba a Najeriya saboda himma. To ta yaya yanzu za a ce a cikinsu za a bar abubuwa su lalace har a samu masu aikata abin da babu wata ƙabila wacce da take aikata? Sai dai farko farko muna ji a can kudu Inyamurai sun kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, amma a nan dai arewa kusan cikin 10 wanda za a sata ko kuma a kidnapping guda 10 da za a yi, tara za su dawo su ce maka Fulani ne suka gani suka aikata wannan abu. To gaskiya mu dai wannan abun, mu yan bokon da Fulani shugabanninsu, kowa da kowa, wannan abun gaskiya yana ba mu kunya.
To kamar a ce kamar laifinku ne tun da ku ne masu iliminsu, ku ne shugabanninsu da sauransu, da kuma har ƙungiyoyi ke akwai su Miyetti Allah da sauransu, akwai laifinsu kenan?
Ba na jin cewa wani zai ɗora mana laifi. Babban laifi yana nan tun daga tsarin tsaro na Najeriya da aka bari ya lalace. Shi law enforcement, wato tabbatar da doka da oda, aiki ne na 'yan sanda. An bar aikin ɗan sanda yau sama da shekara 40 yana lalacewa, yana lalacewa, yana lalacewa. Babu isassun jami'ai 'yan sanda wanda za su sa ido a birni da ƙauye da kuma cikin daji, babu su. Lokacin da muke tasowa a nan a lardin Bauchi aƙalla, na sani cewa za ka iske ƙauye mutane ba su kai mutum 1000 ba, amma za ka iske akwai 'yan doka da 'yan sanda lokacin da suka dawo.
Wato dai akwai ja baya da tsaro ya yi shi.
Za a samu biyar. Za a samu biyar, amma yanzu wannan wurin za ka samu mutane wajen 30,000 amma da 'yan sanda biyu masu kulki.
To madalla, to za mu sake dawowa, za mu sake dawowa gare ka nan gaba a cikin shirin insha Allah.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To madalla, bar mu je ga Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi. Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, menene naka ra'ayi?
To, ni ra'ayi na gaskiyar magana, ka san mu muke cikin wannan kunci domin Shinkafi Local Government yanzu duka abun ya dawo Shinkafi Local Government. Ina ganin wadda jama'a ta suke shiga cikin tagayyara, babu wurin kwana, babu abinci, babu magani. In ma mutanen nan suka yi halbi, in aka zo asibiti ba magani, asibitin ta riga ta lalace, babu komai ciki, kamun ma a tare su su mutu. To abubuwan da muke gani na tashin hankali da mata da maza akwai ban tsoro, domin har mata sun kai suna barin 'ya'yansu suna ɓoye su cikin yashi suna kai masifa. Domin tun da ake abun ban mamaki a yake ba mu mamaki a wuri na shiyanmu, wato unguwanmu kenan, ƙofar gidanmu inda iyaye na suke, family house na, an ka an ka samu 'yan makaranta ƙanana kusan guda 19 da manyan bindigogi. Bindigogi sai ni kwashi kwalbar bindiga a gidana ta kai guda 10 a gidanmu. Haka suka halbi, kowa ya yi zaton ma wuri na aka, wurin iyaye na aka. Haka suka yi halbi suka ɗauke mutanen nan, yaran nan ɗan shekara 6 zuwa 8, suka tafi da su.
Wato su masu satar jama'a su ne ke harbe-harben.
Eh, su wannan barayin. To kuma abun ban mamaki, ba a yi musu komi, ba abun da kan faruwa, za su ci karen su ba babba. Kuma ina tabbatar maka da duk wanda a Shinkafi mai iya hitowa ya canza riga ko kuma ya shiga wata mota, wallahi tallahi yanzu ya ɓoye ta, kuma ya ɓoye riguna ya fara sa su.
Don haka ya ka ce masu informers, wato masu shaida barayin halin da ake ciki, kamar yaya hakan ya shafi aminci tsakanin jama'a kenan?
Na'am.
Na ce ya hakan ya shafi aminci tsakanin jama'a, cewa cikin jama'ar akwai wasu waɗanda ke zuwa suna haɗa kai da ɓarayin.
Wato babu aminci tsakanin jama'a da jama'a, saboda akwai informa cikin mu waɗanda suke zuwa su barayi. Mu mutanen Shinkafi mu mun san barayi. Sojojin duk da a Shinkafi sun san inda barayin su. Mu kanmu mun san inda barayin su. 'Yan sandan mu ma sun san inda barayin su. Amma a tunkare
Kuma kila kun san masu kwarmata masu ɗin.
Na'am.
Na ce kuma masu kwarmata barayin, masu ba su bayani, su ma kila kun san su.
Masu bayanin ɓoye suke, domin barayin su mun yi sanin barayin da masu ba su bayani. Amma ina tabbatar maka ciki suke.
Me ke hana a yi maganin su barayin da aka san inda suke? A naka ganin.
Za mu yi, mu ba za mu iya taya mu yi maganin su ba, kuma sojoji in ka gaya masu za su ce shugaban su baya nan, kuma za su tafi su yi ɗan zagaye-zagayen su, ba za su kai wurin su ba su dawo. 'Yan sanda ma mun ko faɗa musu ba mu yi, saboda su suna tare da mu. Babu abun a lokacin da ake mana wannan kisan gilla, lokacin muka sanar da 'yan sanda kowane waya ɗaya kashe wanda ka yi sa'a ka samu waya ɗaya zai ce maka shi ba zai iya zuwa wurin ba. Baro baro za su gaya maka. Barawo mun ka kama, mu mun kama barawon, an tabbatar da barawo ne kuma ya hito an kama shi, an yi mai tambayoyi 'yan banga. Muka je wurin sojoji muka gaya ma sojoji cewa su zo a ga barawo mun kama domin su anshe shi su ƙara mishi tambayoyi. Suka ce mai gidansu bayan nan bai ba su izini ba. Mun ka hau mashin da sauri muka tafi wurin 'yan sanda, suka ce shugabansu baya nan kuma ba za su iya zuwa ba. Haka mun kai ta taron giri muka ga cewa ɓarawon nan zai zama mana wani jidali. Muna tsoron kan mu ce mu kashe shi, kuma gwamnati mun ka haɗa shi da yara, yara suka ce sun kashe. To ka ji irin halin da muka kai barbarewar tsaro jiya, shekaran jiyan nan ba da daɗewa ba. Ga mu gashin kai cikin gari an ka zo an ka ɗaukan mana mutane da ƙarfin tsiya.
To sai to Allah ya kyauta. Bari in dawo ga Barista Bulama Bukarti da ke nan tare da ni. Barista, kaji yadda abin ya shafi zamantakewar jama'a. Ya kake ganin hakan ya shafi zamantakewa sauran wurare, domin ba ma a Zamfara kawai ba, yanzu abin ya fara bazuwa ko ina. Misali, ya kake ganin watakila bazuwar shi?
To abin nan, tun da dai waɗannan ƙungiyoyi kuɗi ake ba su kuma suna ƙara ƙarfi, abin takaici wato matsalar ƙara bazuwa take, kuma ƙara bazuwar da take zai sa in har mutane suna zargin akwai a cikinsu waɗanda suke ba wa ɓarayin bayanai, to kaga dole zamantakewa da aminci ya shafu. In kuma zamantakewa da aminci ya shafu, to harkar tsaron ne zai ci gaba da taɓarɓarewa. Shi yasa kuma muke magana kamar yadda mai magana wajen na uku yayi, ban riƙe sunan shi ba, wanda ya magana akan dalilan asali wanda suka kawo matsalan nan. Lalle sai an magance su. To amma kan a magance su, Malam Suleiman, akwai abu na farko farko da ya kamata a yi, shine a han wato a
Ina jin Dr. Kabiru Adamu ne.
Yawwa, Dr. Kabiru Adamu. Wato kafin a ce za a yi addressing root causes, wato asalin matsalar, to sai dole an yi ƙoƙari an magance kashe-kashen da ake da satan mutane da ake yi. Ka san Malam Garba Shehu ya ce wai kotun koli ta hana ayyana dokar ta ɓaci, kuma a fahimta ta gaskiya da dukkan girmamawa bai fahimci mai kotun koli ta yi a shari'ar Dariye ɗin da Obasanjo ba, kuma ina ganin lalle ya kamata ya koma gurin lauyoyi su sake masa fatawa. Abin da kotun koli ta faɗa a wannan shari'ar shine haramun ne a ce an ayyana dokar ta ɓaci a cire gwamna. Shi yasa lokacin da shi shugaba Jonathan ya ayyana nashi a Borno da Yobe da Adamawa, bai cire gwamnonin ba, amma sai amfani da damar da sashi na 305 ya bashi na kundin tsarin mulki ya ayyana dokar ta ɓacin, kuma wannan zai ba wa shugaban ƙasa damar karɓar harkar tsaro gaba ɗaya, ya riƙe waɗansu daga kuɗaɗen, ya kuma tura kuɗin da asali ba a wato ayyana wa Zamfara ba, ko kuma ba a ayyana a ɓangaren tsaro ba, wato ba a yi bajet a kai ba. In kuma ba hakan aka yi ba, kana ji mutumin Shinkafi ya yi magana cewa sojojin ba sa iya zuwa. Sarkin da yake gurin ya ce sojojin ba sa iya zuwa gurin. Kana ji wanda ya yi magana daga Gusau ya ce sai da suka biya miliyan 40. Ya za a yi ƙasar da akwai gwamnati? Kuma kun ce mana shugaban ƙasa ya damu. Da shugaban ƙasa ya damu da mutanen Lagos, mun ga mutum ɗaya aka kashe a Lagos ya dinga rubuce-rubuce a Twittersa cewa ba za su yarda wannan abu ya ci gaba ba. Da shugaban ƙasa ya damu da mutanen Lagos, mutane 10 aka ce wato gini ya faɗo musu, sai da matarsa ta tashi ta je Lagos ta yi ta'aziyya. So nawa shugaban ƙasa ya je jihar Zamfara a shekaru 3 da suka gabata? So nawa matarsa ta je? Ba cewa muke kar a je Lagos ba, in an damu da mu a nuna mana an damu da mu. Idan 'ya'yanmu ake kashewa ko 'ya'yan shi ake kashewa, haka haka za a zauna?
Malam Garba Shehu, kamar me zaka ce ma Malam Bulama Bukarti?
Abin da nake so na ce shine, wato ba wani abu ne mai daɗi a ga duk wani mutum kamili da ya san abin da yake ya ji irin waɗannan abubuwa suna faruwa ga al'umma ba. Amma idan da shi Dokta ya saurari irin bayanai da wasu da suka bada gudunmawa a wannan shiri suka bada, musamman tsohon ɗan sandan nan Malam Abubakar. Akwai magana da ya yi waɗanda yake ya kamata a natsu a saurari mai yake cewa. Cewa mutanen nan an san su. Mutanen nan har zama ake yi da su da sarakunan gargajiya da barayi a yarjejeniya a ce a'a a yi kaza kada a yi kaza. Shugaban Muhammadu Buhari yana zaune a Abuja a Aso Rock. Eh, hakki nasa ne, ɗan sanda nasa ne, soja nasa ne. Yayin da za a zauna tsakanin masarauta da barayi a kulle yarjejeniya, akwai wanda zai je ce Buhari ga abin da ake yi. Amma duk abin nan nauyi ne, shi yace yana so shi ya karɓi shugabancin Najeriya. Amma dai idan da adalci, idan da duba ya kamata mu kanmu a matsayinmu na al'umma na jama'a mu duba kanmu. Masu zuwa su ɗauki magana je su tsegunta wa barayi a daji. Ashe daidai suke yi? A'a, ba za a yi wani abu a kai ba sai Buhari ya taso daga Abuja ya zo. Kuma zancen a ce wai Buhari bai damu da Zamfara ba, Buhari bai je.
To ina maganar kafa dokar ta ɓaci misali kamar yadda aka yi a abin a jihar Borno wanda ba tare da sai an cire gwamnan ba.
Watakila jami'an tsaron da suke ba shi shawara ba su ga cancantar ko su ga lamarin ya kai haka ba. Watakila inda sun gaya masa din, shugaban Muhammadu Buhari ba zai ce ba zai bi shawararsu ba. Amma dai zancen cewa wai kotun koli bata yanke shawara akan daidaito ko rashin daidaito na dokar ta ɓaci ba har a ɗauke dukiya a cire gwamna, a ɗauke dukiya a kashe gwamnatin tarayya, mu a nan fahimtar an yi wannan abu.
To wani abin da shi yake kuka da shi shine da mutane ke kuka da shi shine cewa yadda yake maganar Boko Haram da 'yan wasu abubuwa sun auku, ba yawan magana akan abin da ke aukuwa a irin su Zamfara ɗin da sauran wurare. Kullum kisan mutane ake, an san can lokutan baya ya yi magana, to amma yanzu shiru ake ji da abin da ya auku. Ba jaje ba komi.
Ni ina cikin waɗanda suka raka shugaban Muhammadu Buhari ɗan Sadau inda ya ɗauki kayan soja ya saka a jikinsa. Tun daga wani lokaci ban taɓa ganin sa ya ɗauki kayan soja ya sa an ɗauke shi a hoto ba. Ashe wannan abubuwa da ake yi, rundunoni da ake ta kafawa na soja, kamar runduna ta musamman division da aka kafa na soja a Sokoto, brigade da aka kawo a Sokoto, sojan sama a Gusau nake so na ce. Wayannan abubuwa ne matakai iri daban-daban da gwamnati take yi don a aiwatar da aikin tsaro.
To ana yi wannan abin da ake magana shine jajantawa da nuna damuwa da abin da ke aukuwa.
Yana yi, kuma ni ina tabbatar maka cewa na ya kira ni ba ɗaya ba ba biyu ba akan lamura da yawa irin waɗanda suka taso, na ba da sanarwa cewa yana jajantawa wani, ko kuma a'a a haɗa shi da sarakuna ya jawabi, magana mutum da mutum, ya nuna jajensa kuma yi alhini akan irin waɗannan abubuwa. Ko lokacin da muka je kamfen a Zamfara, bai je ya yi kamfen ya nemi ƙuri'a kowa ba sai da muka zauna da sarakuna, kuma magana tsaron nan ita aka fara tattaunawa a cikin ɗakin taro kafin a fita fili.
Bari mu koma ga Dr. Suleimanu Sha'ibu Shinkafi wanda ke kan layi. Dr. Suleimanu Sha'ibu Shinkafi, kai ne sarkin shanu. Ya wannan matsala ta shafi sha'anin kiwo a jihar ta Zamfara?
To ai maganan kiwo, Suleiman, ba maganan noma ma ba maganan kiwo, domin dukkan munan ne muna ayyuka lambuna kuma muna kiwo a ko'ina, duk inda abin da ka sani muna yi, amma wallahi saboda taɓarɓarewar tsaro babu magana kiwo. Su Fulanin da suke kawo mana hare-haren nan su suke zuwa suna wanda suke so, su suke kiwo cikin gonakinmu, su cinye mana gonaki, su yi mana abin da suka so, ba mu fara cewa komi, domin in ka yi magana to za a zo a samu gidanka a kashe ka, a ɗauki matarka a tafi da ita, a ita fasikanci da ita. Kuma mu gaskiyar magana babban abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya.
Dukkan abubuwan ga da aka yi, kamar yadda shi Barista Bulama ya faɗi, babu rana ɗaya ranar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hito ga rediyo ya mana jaji, ya hito mana ku yi haƙuri, za mu nan muna ɗaukar mataki. Duk matakin sojan da ake ɗauka wallahi ba su shiga ƙauyukan mu, domin cikin daji muke, Allah ya tare da mu ba.
To ba da bari mu je ga Ɗayyabu Haruna Birnin Gwari, wanda su ma yankin nasu ana fama da wannan matsala. Malam Ɗayyabu, ya lamarin yake a wajejen ku?
Malam Suleiman, barka da yamma.
Ya barka dai.
A mu to yankin mu na Birnin Gwari wannan abubuwa yana ci gaba da faruwa. Za dai mu ce mun godiya ga gwamnati tunda a baya ta alkawarin kawo a barikin sojoji, ko in ce bataliya, kuma an kawo, sai kuma division na 'yan sanda shi ma wannan an kawo. To amma abin da muke ta fahimta shine kamar ita gwamnati bata kalli girman abin da ke faruwa a wannan yanki namu ba. Tunda aka kawo wannan sojoji da 'yan sanda, kusan ba ranar da ba za a ɗauki wani mutum ba a cikin ƙauyuka ko kuma akan hanya tsakanin Kaduna zuwa Birnin Gwari ko tsakanin Birnin Gwari zuwa Funtuwa.
To kamar su sojojin da 'yan sanda, kamar wani irin aiki suke yi kenan?
To ai ba to aikin ana yi kenan dai, za mu ga irin waɗannan abubuwa suna ci gaba da faruwa, Malam Suleiman. Yanzu kamar cikin satin nan ƙauyuka wurin 10 a yankin Kakangi suka tada. Yanzu haka mace mai juna biyu wata 9 tana hannunsu, yau sati 3 suna buƙatar miliyan 3 a kai.
Su masu satar jama'ar kenan.
Abun da muka su masu satar jama'a a nan kamfanin doka har gida suka zo suka ɗauke ta. Mace ne mai juna biyu wata 9.
To kamar me kake zaton yake hana su jami'an tsaro kamar kila ko fafarar su?
To ba mu sani ba, su abu ne da an yi magana su ce kila ba su samu umarni ba misali. To kun riga kun kai abu ga yanan yana faruwa yanzu kamar jiya nan da yamma tsakanin hanyar Kaduna nan zuwa Birnin Gwari. Barayin ga sunan yan sa kai suna kallon su, suna kan tsauni suna jiran su wai su tashi su zo su yi abin da suke so su yi. Haka nan suka yi ta kiran ya su dai su yan sa kan suka yi ta jiran, na san da su kuma barayin suka ga dai alamun mutanen nan ba za su tashi ba, daga nan suka kama kai suka wuce, saboda hanyar nan tana da takaitaccen lokacin da ake bin ta yanzu haka, Malam Suleiman. Akwai wani lokacin da in ka biyo to ka biyo dan kanka ne kawai, ba wani tsaron da zaka samu tun da jami'an tsaron sun riga sun tashi.
Wato duk da kai jami'ai dai da aka yi, har yanzu ita wannan matsala ba ta kawo ba ta satar jama'a.
Matsala ma karuwa ta yi, kamar yadda wannan na wurin Shinkafi ke magana, bana noma a yankin Birnin Gwari sai ɗaiɗai. Maganan kau kidnapping a cikin garin Birnin Gwari, ina ganin ni dai ban san gidan da kila ba su taɓa biyan kuɗin kidnapping ba. Zai yi wuya a samu wannan gidan.
To ba da mun gode, bari mu
Sannan ya haƙuri Malam Suleiman, shi yanzu yana magana an ce za a yi wannan operation na halbin kunama. Sojojin nan ba su fitar da Birnin Gwari ciki ba, sun sa dai Zamfara, Katsina, Sokoto, amma yanzu na ji Garba Shehu na cewa akwai Birnin Gwari. To ba mu sani ba, kila wani sabon tsari ne aka kawo tsakanin kila ko jiya zuwa yau aka sa Birnin Gwarin ciki, a tambaya mana shi mu ji. Amma dai a fitar wanda suka yi wanda mu muka gani babu.
To bari mu je ga shi Malam Garba Shehu. Malam Garba Shehu, wani ƙarin bayani za ka yi mashi? Malam Garba Shehu.
Alo, Abubuwa ne masu tada hankali, kuma abubuwa ne da suke dole su zama abu ciwo ga duk wani wanda yake kishin ƙasa ya san kuma hakkin ɗan adam.
yawa.
Maganar Birnin Gwari, idan da an saurari jawabi da Inspector General of Police ya yi bayan taro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kwana 4 ko 5 da suka wuce akan matakai da za a ɗauka. Hakika tabbas umarni da aka ba da shi ne sojojin nan na sama, 'yan sanda, sojojin nan na ƙasa su je su mamaye dukkan wuraren nan da tuna, kuma tabbas an faɗi maganar Birnin Gwari a cikin wannan.
To wannan kamar an ce su bi hanyoyi, amma kuma dajin ne yana da yawa daga Birnin Gwari, wajejen Birnin Gwari har ma zuwa Jibiya a jihar Katsina. Za a shiga cikin dazuzzuka da ƙauyuka ko kuwa?
Ai cewa aka yi a mamaye, kalma ta turanci da aka amfani ce aka yi su yi dominating waɗannan gurare, saboda haka su mamaye wannan gurare, ai ba zancen a tsaya akan titi. Hakika kuma ina son sake jaddada cewa waɗannan abubuwa da suke faruwa ba daɗi ne da su ba, kuma shugaban Muhammadu Buhari yana nuna damuwarsa, kuma nuna damuwarsa shine ba da umarni a ɗauki mataki. Kuma cikin Ubangiji wannan abu da aka ce Allah ya ƙarshen sa ya zo.
to ba da to mun To Allah ya kawo ƙarshen sa.
Bari mu je ga Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, wanda aka ce mai yanzu yana kan layi, wanda tsohon soja ne a Najeriya. Group Captain, barka dai.
Barkan ku dai.
Yawa, cikin wannan shiri mun ta jin matsalolin da ake samu, wani wurin ma an kai sojojin da 'yan sanda amma kuma kamar ba sa yin aiki, kamar me ke aukuwa ne? Wani wurin kuma an ce suna yi, amma masu sata ne suka fi ƙarfin su.
Ok, wani abu da za mu yi la'akari da shi a gaskiya shine sojojin ba su isa ba. Bayan rashin isa, shi ba ma soja ba, kuma akwai abin da yake da hannun shi. Idan ka je ka aje soja ko ɗan sanda ba isassun mota, ko kuma akwai mota amma ba fetur da zai yi patrol, ko kuma ba rediyo wanda yake wannan mota za ta iya kiran wannan mota, to za a samu matsala. Alal misali, kamar satan mutane hanyar Kaduna, hanya ce wadda yake za a ce kamar kilomita 150. Alal misali, idan za ka iya aje motoci akan kowane bayan kowane kilomita 3 ko kilomita 5 akwai soja ko 'yan sanda a cikin mota wanda yake suna da rediyo, kowane kilomita 5 ka aje mutane, kaga za a iya hana satan mutane a wannan. Idan ka koma ta wurin Zamfara.
To wani abu da mutane suka yi kuka da shi shine sai su je wajen sojojin ko 'yan sanda, sai su ce ba a ba su umarni ba ko shugabansu baya nan.
Eh, to idan wanda kuka samu
Me yasa ba a ba su cikakken umarni na cewa duk da matsalar ta taso ga wanda zai iya cewa a je a yi maganinta?
Eh, to abin da zai iya sa wannan, duk da ba na tabbatar da shi ba, shine idan sojojin da suke da wurin ba su isa ba, kwamandan su ya ce su tsaya a wani wuri, ba za su iya barin wannan wurin su tafi wani wuri ba. So a gaskiya din magana shine yawan sojojin yayi kaɗan. Kayan aiki yayi kaɗan, kuma kayan aiki na magana ba ina magana kamar bindiga ba ne. Idan ba mota wadda za ta kutsa ta shiga cikin daji, idan ba jirage kamar irin wannan yaƙin da ake a Zamfara da Birnin Gwari Nafi, aiki ne na jirgi mai saukan angulu wanda zai iya sakowa ƙasa ƙasa. Idan mutanen sun yanka daji, shi ma ya bi su yana faɗa ma kuma sojojin da suke ƙasa cewa sun yi gab dama ko sun yi hagu. To gaba ɗaya gaba ɗaya a Najeriya jirage nawa muke?
Don haka kana ganin dai kayan aiki su ne ya kamata a ƙara samu.
Su ya kamata a ƙara samu da kuma yawan sojojin. Dr. Kabir Usman kuma ya yi magana akan cewa Najeriya har yanzu ba ta da Dr. Kabir Adamu ya yi magana akan cewa har yanzu Najeriya a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma da ita da ko Sierra Leone su kaɗai ne ba su da kwamiti wanda yake tsayayye yawa na wanda ake cewa abin nan Small Arms and Light Weapons Committee, wanda yake zai dinga sa ido akan bindigogi da ake shigowa da su, bindigogi da ake sata a hannun sojoji ko hannun 'yan sanda. Ba mu da wannan kwamiti din. Kuma wannan dole abu ne mai tashi hankali, saboda haka duk masu bannan nan ba za su yi ba in ba su da bindiga.
To bari in koma a gurguje wajen Malam Garba Shehu. Malam Garba Shehu, ya hake ganin wannan matsala za ta shafi yunkurin noma da yunkurin kiwo da gwamnati ke yi amma tana nuna murna da nasarar da ta samu a noman shinkafa, in wannan abu ya ci gaba da bazuwa, ko ma kila saka jari a arewacin Najeriya zai wuya?
Hakika ba za a yi jayayya da cewa wannan illa ce babba, saboda ko arewa maso gabas lokacin da Boko Haram ta zafafa, ai kaga wajen shekara 3 aka yi wasu wuraren ba a yin noma.
To yanzu kamar wace shawara za ka ba shi shugaba Buhari don ganin cewa yankin nan na arewacin Najeriya ana buƙatar ƙarin ɗaukar mataki don saboda kada noman nan ya ja baya, kiwo dama ya riga ya ja baya, sannan kuma da wuya ƙila masu saka jari su je su samu kwanciyar hankalin sakawa?
Shi zai ci gaba da zafa, zai ƙarfafa matakan tsaro. Yanzu haka da nake maka magana, ana ɗaukan sababbin sojoji, ana ɗaukan sababbin 'yan sanda don a ƙarfafa waɗanda ake da su. Yana da kyau kuma al'umma su ɗauka cewa suna da gudunmawa da za su ba da don kare kansu, don tonawa. Ba na zato akwai kwamishinan ɗan sanda guda ɗaya, ko da na Zamfara nan da ake ta zargi, da ya taɓa zuwa wajen gaban shugaban Muhammadu Buhari ce aikin nan ya fi ƙarfi na, ba zan iya ba.
Malam Kabiru Adamu, a gurguje kai kuma me zaka ce, me kake ganin shine zai kawo maganin wannan matsala?
To shi shugaba Buhari ya kira taro na gaggawa da gwamnonin jihohin na wanda abin ya shafa da kuma su shugabannin wayannan hukumomi na tsaro, sannan a ba su umarni na cikin lokaci, misali ko da wata 3.
Da kuma ganin cewa duk wanda bai cika umarnin da aka bashi ba, to a ɗau mataki a
To na ji ɗan birki kwamanda yana nan. Ɗan birki kwamanda, kai ya kake ganin za a shawo maganin wannan matsala? A gurguje, ba lokaci.
Suna da wahala ƙwarai da gaske, domin ba don wani abu su 'yan kidnapping ɗin nan da kuma sauran 'yan uwansu, watan akwai bijirarru a cikinsu, akwai kuma 'yan uwansu wanda suke ba su labari. Amma ne a tunanina ina ganin cewa akwai matakan da mai girma shugaban ƙasa ya kamata ya ɗauka, ko kuma in ce shugaban 'yan sanda na ƙasa, domin duk abin da yake faruwa galibi a eriyoyin nan, ni na tabbata cewa akwai DPO da 'yan sandan.
To madalla, to mun gode ƙwarai. Kamar da ce maka, saboda kurewar lokaci nan za mu tsaya a shirin. Muna godiya gare ka da sauran bakinmu da nuna makwashi maradin da ya kula da na'urori da ma Aminu Abdulkadir. Jama'a, Suleiman Ibrahim ke cewa ku huta lafiya daga BBC.